Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zayyano waɗansu muhimman ayyuka waɗanda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta gudanar a jihar Kano. Daga cikin manyan ayyukan, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta mayar da hankali musamman fannin sufuri, wanda shi ke ƙarfafawa tare da bunƙasa al'amuran kasuwanci, fannin da jihar Kano ta shura a kai. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewar ga titin Kano zuwa Maiduguri wanda aka faɗaɗa, kuma tun a baya aka fara sannan aka watsar, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da zuwanta ta ci gaba da wannan aiki. Sai kuma batun kawo bututun iskar gas na AKK Pipeline, wato Ajaokuta Kaduna Kano Pipeline, aikin da zai samar wa dubban matasa aikin yi a jihar Kano. Haka kuma akwai titin da ya tashi daga Kano zuwa Katsina wanda tuni shi ma aiki yayi nisa a kai. Sannan akwai samar da titin jirgin ƙasa wanda ya tashi daga Kano zuwa Ɗanbatta har Kazaure, ya wuce Daura, Katsina, Jibiya har zuwa ƙasar Nijar garin Maraɗi. Haka kuma akwai samar da gidan gyaran hali na zamani, sai samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana da ake aikin miliyoyin nairori a ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano. Domin ƙara ƙarfafa fannin kasuwanci a jihar Kano, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ci gaba da gudanar da babban aikin titin ƙasa wanda ya zagaye ƙwaryar birnin Kano har ya dangana da katafariyar kasuwar kayan abinci ta Dawanau. Aikin da zai sauƙaƙa wajen sufuri musamman a katafariyar kasuwar kayan abinci ta Dawanau. Kamar yadda aka sani, kasuwar Dawanau ita ce kasuwar hatsi da ta shahara kuma mafi girma a nahiyar Afirka. Har ila yau jihar Kano bata tsaya a nan ba wajen ci gaba da moriyar gwamnatin tarayya, kamar yadda shugaban ƙasa ya bayar da manyan mukamai waɗanda ba su gaza 40 ba. Daga ciki akwai manyan ministoci guda biyu na noma da ministan harkokin tsaro, waɗanda dukkaninsu 'yan asalin jihar Kano ne. Haka kuma akwai manya-manyan mukamai a hukumomi da ma'aikatu na gwamnatin tarayya wanda aka baiwa 'yan jihar Kano domin amfana da gwamnatin shugaba Buhari. A ɓangare na samar da aikin yi kuwa, jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suka amfana ta hanyar samun amfanar shirye-shirye na musamman. Haka kuma akwai tsarin samar da aikin yi a tsakanin al'umma, misalin 'yan power, da kuma shirye-shirye daban-daban domin rage raɗaɗin talauci a cikin al'umma. Waɗannan kalamai na gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na zuwa ne yayin da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya kawo ziyarar aiki jihar Kano domin aza harsashin layin dogo wanda zai tashi daga Kano zuwa Kaduna. Ya yi haɗaka da layin dogo da ya tashi daga Kaduna zuwa Abuja har wanda ya isa birnin Legas domin ci gaba da ƙarfafa fannin kasuwanci na jihar Kano.
First of all, on behalf of the people and government of Kano State, permit me to express my warm welcome to the Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency President Muhammad Buhari. I also congratulate the entire people of Kano State on the groundbreaking of the Nigeria Railway Modernization Project, third segment, that is Kano to Kaduna.
Gwamna Ganduje ya yaba da irin wannan kyawawan ayyuka waɗanda ya ce su al'umma suke buƙata. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar wannan aiki an yi shi ne domin ƙarfafa hulɗar kasuwanci wanda jihar Kano ta shahara a kansa tun fil azal.
This project is crucial to the establishment of a supply chain in railway transport within its corridor, Kano, Kaduna, Abuja, Ibadan to Lagos on one end, and Maradi, Niger Republic on the other.
Shugaban ya aza harsashin aikin layin dogo a ranar Alhamis, kuma ya samu rakiyar manya-manyan ministoci a gwamnatinsa. Abubakar Murtala Ibrahim, labaran matashiya. Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar.